من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناه في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في ظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له وآتينا، فاستجبنا له فاستجبنا له وآتينا، فاستجبنا له ونجيناه. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له وآتيناه يحيى وأصلحا فاستجبنا له. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci, salati ga annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ina mana barka da warhaka, barkanmu da taruwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da dugaduganmu kan musulunci, ya azurta mu da shiga aljannatul firdausi bayan mutuwa.
Mun kwana aya ta nawa ne? Mun kwana aya ta 106, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani zawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ard fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di as-salah fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wala naktumu shahadata Allah inna idhan lamina al-athimin. Allah ya kira masu imani, ya ce, ya ku masu imani, shahadatu bainakum idza hadara ahadukum al-maut, a samu shaida tsakankaninku a lokacin da ɗaya daga cikinku ya ji cewa ajalinsa ya kusa, bi ma'ana ya ji shi'uri na mutuwarsa, yana neman ya bar wasilci. To Allah Maɗaukakin sarki ce, to duk wanda ya ji cewa ko ya tuna cewa zai mutu, sai yana neman ya bar wasilci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a samu mutum biyu adalai daga cikinku. In kuma ana halin tafiya ne, ba a samu waɗanda suke ko da ba musulmai ba, to a samu musulmi da kuma wani wanda yake ba musulmi ba, ba addinin ku ɗaya ba, a lokacin da wato mutuwa ko jarabta ta mutuwa ta same ku. Bayan an bar wasilcin nan, lokacin da ake son a gabatar da wasilcin, Allah Maɗaukakin sarki ce to a zo a gabatar da wasilcin kamar yadda mai wasilcin ya bari. Lokacin da za a gabatar da wasilcin, ana buƙatar su waɗanda aka baiwa wasilci su rantse da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan qalila. Idan har mun canza ko mun faɗi abin da ba haka ba, mu ai ba za mu shure abin da muka sani wanda Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya buƙaci cewa mu ba da shaida kamar yadda muka ji ta ba. Wannan abu da muke faɗa haka ne, ba za mu canza ta ba, walau kana za ƙurba, ko da ya kasance wato wanda yake makusancinmu ne. Wala naktumu shahadatullahi inna idhan laminal asimin. Ba za mu ɓoye shaida saboda Allah ba. In mun yi haka, to mun kasance daga cikin masu saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aya da muka kwana a kai jiya. Yau za mu tashi akan aya ta 107, fa in uthira ala annahu mastuhiqa.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Maɗaukakin sarki ce, fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan aka ga wani abu ya bayyana a wajen wanda ake son ya ba da shaida tsakanin shi da Allah ɗin na wani abu na saba ma Allah subhanahu wata'ala ko karkatar da wannan shaida, ba zai ba da shaida tsakani da Allah ba. Fa akharani yaqumani maqamahuma. To a samu wa'annan wa'anda aka kira su wanda ba addinin ku ɗaya ba, su ma su zo su yi shaida ɗin nan, sai a neme su.
Min allazina istahaqqa alaihim al-awlayain, su suka fi cancanta akan wa'ancan wa'anda suke neman su karkata gaskiya, ba za su faɗi gaskiya ba. Fa yuqsimani billah, suna rantsewa da Allah, suna cewa la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, shaidan da za mu bayar shi ya fi cancanta akan abin da kuka faɗa wanda ba na gaskiya ba. Wa ma tadaina inna idhal lamina zalimin, ba za mu saba ba, ba za mu ki faɗan gaskiya ba. In mun yi haka a lokacin mun kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kawunan su kenan saboda ɓoye gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ce zalika adna an ya'tu bi shahadatin ala wajhiha, wannan shine abin da yafi kusa da bayar da shaida a yanda aka ɗauki, a yanda aka, a irin yadda aka ɗauki shaidan ko irin yadda aka ji abin. Wannan shi yafi ba da kusanci mutum ya faɗi abin da ya sani na gaskiya. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, shi yafi kusanci ya faɗi magana ko ya faɗi shaida a yayin da take, ko ya ji tsoro ko ya mayar da rantsuwan da ya yi ba da aimanihim bayan wancan rantsuwa su da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki cewa taqulla, ku tsoraci Allah, wasma'u, sannan ku ji abin da Allah ke faɗa muku na hukunce hukunce, ma tu'maruna bihi, abin da Allah ke muku umarni da shi, wa ati'u Allah, ku bi Allah, wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, lallai Allah Maɗaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suka zamanto fasikai. Alfasik ko fasikai a nan su ne masu wucewa Allah gona da iri, bi ma'ana masu wuce shingen da Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da su. La yarshudul asin alkazibin alkafirina, Allah ba zai shiryar da waɗanda suke saba ma Allah, suke ba da shaida na ƙarya, suke kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga addininsa ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce,
يوم يجمع الله الرسول فيقول ماذا أجبتم؟ فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون الطير بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu maza ujibtum qalu la ilma lana innaka antal allamul ghuyub. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, yawma yajma'u Allahu ar-rusula, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattaro manzanni, wa huwa yawmal qiyama, shine ranar tashin alqiyama. Fa yaqul, Ubangiji subhanahu wata'ala zai faɗa wa wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ko wa'anda suke mutanen manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Fa yaqulu lahum fi ba'd al-mawatin fi waqtin dahsha, Zai faɗa musu a lokacin tashin alƙiyama, zai ce da su: "Maza ujibtum?" Lokacin da manzanni suka zo muku da kiraye-kiraye da na aiko su zuwa gare ku, wani amsa kuka ba su? Maza ajabakumul qaum? Mutanenku da kuka kira, wani amsa suka ba ku? Allah zai faɗa wa manzanni. Min shiddatil mas'ala, saboda tsananin tambayar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi. Allah Maɗaukakin sarki ce za su faɗi, za su ba da amsa da cewa: "La ilma lana, in la ilma lana ya Allah, mu ba mu da wani masaniya, mu ba mu sani ba. Innaka antal allamul ghuyub." Abinda suka faɗa mana ba mu sani ba, sai dai kai ne masani ya Ubangiji. Innaka antal allamul ghuyub, kai ne masanin duk wani ilimin da ya ɓuya. Bima ghaba anna min ijabatil qawm, da abin da ya ɓuya gare mu na amsar da wa'inda aka kiraye su suka bayar. Allah Maɗaukakin sarki ce za su ba da amsa da cewa: "La ilma lana illa la ilma lana innaka antal allamul ghuyub." Mu ba mu sani ba ya Allah, kai ne masani, domin kai ne masanin duk wani ilimin da ya ɓuya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Iz qala Allahu ya Isa," to na lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira ya Annabi Isa alaihi salam, ya ce: "Ya kai Annabi Isa ibn Maryam, ya kai ɗan Maryamu, uzkur ni'imati alaika, tuna ni'imar da muka yi maka." Allah zai gaya wa Annabi Isa alaihi salam, zai ce da shi: "Ka tuna ni'imar da muka yi maka. Wa ala walidatika, tuna ni'imar da muka yi wa mahaifiyarka. Iz ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da muka karfafe ta da mala'ika Jibril," a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kasantar da cikin Annabi Isa alaihi salam. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahala, yana daga cikin ni'imar da muka yi maka, mun baka dama ka yi zance da mutane a lokacin da kake tsumman goyo har kuma lokacin da ka yi girma, kana tattaunawa da mutane game da matsalan wato abin da ya shafi tauhidi. Wa allamtuka alkitaba wal hikma, tuna lokacin da mun sanar da kai ilimi na littafi, sannan mun sanar da kai hukunce-hukuncen da ke cikin littafin. Wat Taurata, mun sanar da kai littafin at-Taura, wal Injil, sannan mun sanar da kai ilimin Injila. Wa takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, tuna lokacin da muka baka dama ka kwaɓa yumbu, kai halitta kamar tsuntsu. Allah Maɗaukakin sarki ya maishe shi tsuntsu, kai busa sai ya zamanto tsuntsu ya tashi. Dukka wannan yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Isa alaihi salam, kuma yana tunatar da shi. Fatanfakhu fiha fatakuna tayran bi iznillah, kai busa a wannan yumɓu da ka suranta suran tsuntsu, sai kai masa busa, sai ya zanto tsuntsu ya tashi da izini na, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tubri'ul akmaha, tuna lokacin da ka warkar da wanda yake bebe, wal abrasa, da kuma mai cutan albaras, mai cutan kuturta, bi izni, dukka wannan da izini na ne. Allah Maɗaukakin sarki yana tunatar da shi irin mu'ujizan da ya bashi shi Annabi Isa alaihi salam. Allah Maɗaukakin sarki ce yana daga cikin mu'ujizar da muka baka, iz tukhrijul mauta bi izni, tuna lokacin da ka fitar da mamaci ko wanda ya mutu cikin kabarinsa da addu'anka. Waskafafta bani Isra'ila an, sannan ka tuna yana daga cikin ni'imar da muka yi maka, muka kame cutar wanda Banu Isra'il suka so su cutar da kai, muka ɗauke ka suka cutar da waninka. Iz ji'tahum bil bayyinat, lokacin da ka zo musu da hujjoji a bayyane. Fa qala allazina kafaru, wa'inda suka kafirce ma Allah suna cewa, minhum, daga cikin su, in haza illa sihrun mubin. Wa'annan mu'jizan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa ya gwada wa al'umma a matsayin gagara koyo wanda Allah ya aiko shi da shi, abin da suke cewa madadin su yi imani sai su ce wannan ai sihiri ne, sihiri ne ka zo da shi a bayyane, kowa da gani ya san cewa sihiri ne. Kuma ba su ba ne suka fara faɗin wannan, dukkanin annabawa Allah Maɗaukakin sarki yana aiko su da mu'jiza, amma a ƙarshe za ka samu mabiyansu sun ƙaryata su, har ma za su yi musu da'awar cewa su bokaye ne ko su masu sihiri ne ko kuma su masu tsafi ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وإذ أوحيت إلى الحواريون أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى بن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ مائدة من السماء. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa iz auhaitu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Tuna lokacin da muka yi wahayi alhamtul hawariyina alqassarina wa hum 12 rajulan. Lokacin da muka yi wahayi irin na ilhama ga hawariyawa waɗanda suka zamanto mabiyanka ko sahabbanka. Mun yi wahayi zuwa gare su cewa mun jiyar da su cewa an aminu bi wa bi rasuli. Allah Maɗaukakin sarki ce mun jiyar da su cewa su yi imani da ni, sannan kuma su yi imani da manzon da na aiko, shine Annabi Isa alaihi salam. Qalu, amsar da suka bayar suna cewa amanna wa shahad bi annana muslimun. Mun yi imani kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya buƙaci cewa mu yi imani, kuma ya Allah muna son ka shaida cewa muna daga cikin waɗanda muka miƙa wuya, mun yarda da abin da ka kiraye mu zuwa gare shi. Iz qala al-hawariyuna, tuna lokacin da wato zababbun mutane daga cikin mutanen da suka yi maka biyayya, sahabbanka kenan, lokacin da suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Shin za mu iya roƙon Ubangiji ko za mu roƙe ka mu yi kamun ƙafa da kai ta hanyar addu'anka, Ubangijinka zai iya saukar mana da wani ƙwarya daga sama cike da abinci wanda za mu ci don gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin mu'jiza? Annabi Isa alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ce ƙala taqullah. Amsan da Annabi Isa ya ba su shine ku tsoraci Allah in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Mai yasa Annabi Isa alaihi salam ya ce da su ku ji tsoron Allah in kun kasance masu imani? Saboda galibi da yawa daga cikin mabiya, idan har annabawansu suka kiraye su zuwa ga addini, sun yi musu nasiha, sun yi musu wa'azi, abin da ake da buƙata a wajen su shine sallamawa, su yarda da abin da manzanni suka zo da shi, su karɓa kuma su yi imani da shi. Amma in suka nemi cewa a saukar musu da mu'jiza ko a nuna musu wata gagara koyo kafin su yi imani, to wani lokaci ana samun matsala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da mu'jizan, suna ƙin yin imani kuma sai halakan su ya faru. Don haka ya sa Annabi Isa alaihi salam yana kallon al'ummarsa kamar suna nema ma kansu abin da zai halakar da su, domin sun nemi a saukar musu da mu'jiza. Matukar an saukar da mu'jizan ba su yi imani ba, shikenan Allah zai halakar da su. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam lokacin da suka ce da shi hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, zaka iya roƙon Ubangijinka yayi kai addu'a Ubangijinka ya saukar mana da wani ƙwarya cike da abinci daga sama, wanda kuma an san ba a saba haka ba, kaga a matsayin mu'jiza kenan. Annabi Isa sai ce qala taqullah, ya ce ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in kuka kasance masu imani, saboda in Allah in na yi addu'a Allah zai karɓa kuma zai saukar muku da abin da kuke buƙata. Amma sharadi shine in za ku yi imani. In kuma kuka ƙin imani, Allah ya gwada muku mu'jiza kuka ƙin imani, to babu shakka Allah zai halakar da ku kamar yadda ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Qalu, sai suka ce wa Annabi Isa alaihi salam, nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin. Abin da yasa muke son a saukar mana da wannan ƙwarya daga sama da abinci, babban abin da yasa muka nema haka, nuridu an na'kula minha, muna so ne a saukar mana da shi don mu gane matsayinmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mu samu mu ci daga wannan abincin da Allah zai saukar. Wa tatma'inna qulubuna, Sannan kuma mu samu zuciyarmu ya samu natsawa da cewa mu mutane ne na ƙwarai, mutane ne na Allah. Kai kana daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya aiko, gashi kana addu'a Allah ya karɓa. Saboda haka za mu samu natsuwa wajen bin Allah, wajen yin imani da kai. Wa na'lamu an qad sadaqtana, sannan za ka san cewa eh, lalle tabbas mu fa mun gaskata ka, kuma za mu gaskata duk wani abin da ka faɗa mana in hakan ya faru. Wa nakuna alaiha min shahidin, sannan za mu zamanto masu ba da shaida game da faruwan wannan abin. Allah maɗaukakin sarki ya ce:
قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ƙala Isa ibn Maryam, lokacin da suka ce abin da yasa suke son a saukar musu da wannan abin da suka roƙa daga sama, sun faɗi dalilin da yasa suke da buƙatan a saukar musu wannan abin. Na farko suka ce, nuridu an na'kula minha, muna so mu ci daga wannan abin da muka roƙa Allah ya saukar, mu ci abinci daga Allah. Wa tatma'inna qulubuna, sannan muna son mu samu natsawan zuciya. Wa na'lamu, sannan mu muna sanin cewa an qad saddaqtana, kai ka an qad saddaqtana, lallai zaka gaskata mu, da mu da kai duka mun yarda da juna. Wa nakuna alaiha min shahidin, sannan muna son mu zamanto wato shaida akan wa'annan al'amura ko akan manzancinka, lallai Allah maɗaukakin sarki ne ya aiko ka. Qala Isa ibn Maryam, abin da annabi Isa ya ce musu, Isa ɗan Maryamu sai ya ce da su, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Bi ma'ana sun nemi dama yayi addu'a Allah ya saukar da ma'ida wanda cike yake da abinci. Don haka yasa sun faɗi dalilin da yasa suke son yayi wannan addu'a, in Allah ya saukar da shi za su ci wannan abinci, za su gaskata, kuma za su zamanto shaidu cewa ya isa da manzancin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko mushi. Sai annabi Isa alaihi salam, ka saukar mana da wani albarkan biki don gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa gabe wa ayatan minik, sannan sai zamanto wani alama daga gare ka, liman amana, ga dukkan wanda ya imani, wa hujjatun alaman kafara, ya zanto hujja kuma akan dukkan wanda zai kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Warzuquna, ya Allah ka azurta mu, atina ma sa'alnaka, Allah ka ba mu abin da muka roƙe ka, wa anta khairur raziqin, lalle Allah kai ne fiyayyen mai azurtawa. Duk wani mai son arziki Allah shi ke azurtawa, saboda haka wanda ke da buƙatar arziki ya nema a wajen Allah. Allah shine khairur raziqina, shine fiyayyen mai azurtawa. Lokacin da annabi Isa alaihi salam ya yi wannan addu'a, qala Allahu inni munazziluha alaikum. Allah maɗaukakin sarki sai ce babu shakka tunda annabin Allah ya yi addu'a, ni ko zan saukar da wannan abin da kuka nema, zan saukar da shi zuwa gare ku. Inni munazziluha alaikum, zan saukar muku da wannan abun. Allah ya faɗa wa annabi Isa alaihi salam, ma sa'altum, abin da kuka roƙa zan saukar muku, amma akwai sharadi. Faman yakfur ba'du minkum, duk wanda ya kafirce bayan wannan alkawari a cikinku. Wannan kamar alkawari ne tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da annabi Isa alaihi salam. Ina fata an fahimci wannan. Allah maɗaukakin sarki ce to ka faɗa musu cewa inni munazziluha alaikum, ni zan saukar muku da wannan abin da kuka nema, amma da sharaɗin faman yakfur ba'du minkum, duk wanda ya kafirce bayan wannan alkawari a cikinku, Ba'da nuzuli wal akli, bayan saukar wannan abincin da kuma cin abincin, to ga abin da zan yi masa tanajinsa. Fa inni u'azibuhu azaban. Ubangiji subhanahu wataala ce ni zan azabtar da shi azaba, azaba mai raɗaɗi, azaban da ba wanda ya san kalan azaban. La u'azibuhu ahadan min al'alamin, irin azaban da ban taɓa yi wa wani ɗaya daga cikin talikai ba. Ina fata an fahimci wannan. Zan muku azaba, azaba mai raɗaɗi, irin azaban da ba a taɓa yi wata al'umma ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وإذ قال الله يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين؟ وإذ قال الله يا عيسى بن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمت، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Isa alaihi salam, tuna lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Isa alaihi salam, ya ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Allah yana gaya wa Annabi Isa alaihi salam, yanzu kai ne ka faɗa wa mutanenka cewa su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta koma bayan Allah? Domin babu shakka masu aƙidan Christianity suna ɗaukan Annabi Isa alaihi salam a matsayin Ubangiji, suna ɗaukan uwarsa Nana Maryam a matsayin ita ma Ubangiji ce, saboda haka dukkansu sun riƙe su a matsayin ababen bauta. Kuma a da'awarsu karantarwan Annabi Isa ne, ko haka Annabi Isa ya karantar da su a matsayin shi Ubangiji ne, sannan mahaifiyarsa ma a matsayin wadda abin bauta ce ita ma. Wadda kuma in mun duba za mu ga mu ma mun san cewa maganan ba haka yake ba, tunda Annabi Isa alaihi salam bai taba danganta ko jingina kansa da cewa shi ilahun bane, shi abin bauta bane. Hasali ma farko ranar da ya zo duniya, lokacin da ake ta cece kuce akan haihuwarsa, tunda mahaifiyarsa ba ta yi aure ba, an same ta da ɗa, sai maganganu sun yawa. A ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce in magana ya yi mata yawa ta yi nuni zuwa ga ɗanta, zai ba da amsa. Lokacin da ta yi nuni zuwa gare shi, fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Yaya za mu yi magana da jinjirin da yake tsumman goyo? Ya za mu yi magana da shi? Ya saba ma al'ada, al'ada ba taɓa samun haka ba. Karki mai da mu ba mu san abin da muke yi ba. Bai yi wata wata ba, sai Annabi Isa alaihi salam yana tsumman goyo sai ya amsa, inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Ni fa lallai ni bawan Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya bani littafi, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko ni a matsayin annabi, a matsayin manzo. Kaga anan Annabi Isa alaihi salam bai taɓa danganta kansa da ilahun ba, bai ce shi abin bauta ba ne, illa face ranar da ya zo duniya ma abin da ya ce inni Abdullah. Saboda haka duk wasu masu ƙaryan jingina ma Annabi Isa alaihi salam hurumin bauta, ƙage suka yi masa, shi Annabi Isa bai yi da'awar haka ba. To Allah Maɗaukakin sarki ranar tashin alƙiyama zai ce wa Annabi Isa, ya Allah yawmal qiyama, Allah zai faɗa ma Annabi Isa ranar tashin alƙiyama, zai ce da shi, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa ɗan Maryamu, a anta qulta lin nasi ittakhizuni, a anta qulta lin nasi fid dunya, A duniya kai ne ka faɗa wa mutane cewa ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, ku riƙe ni da ni da mahaifiyata mu ababen bauta ne, ku bar bautan Allah subhanahu wata'ala, ku bar kaɗaita Allah da ibada, ku dawo ku bautata mana. Kai ka faɗa wa mutanenka haka? Ya qulu Isa, Annabi Isa alayhi salam zai faɗa kamar yadda Allah ya ba da labari, qala subhanak, zai ce tsarki ya tabbata gare ka, nazaha rabbih, tsarki ya Allah ya tsarkaka ga barin wato shirka ko shariki ko abokin tarayya. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai dacewa da ni, bai kamata ba gare ni in faɗi abin da ba ni da haƙƙi a kansa. Ni ba ni da haƙƙin wani ya bautata mini, wanda ke da haƙƙin a bautata masa shine Allah makaɗaici. Saboda haka ni ban cancanci a bautata mini ba, bai dace ba gare ni in faɗi abin da ban da haƙƙi a kai. Sai Annabi Isa alaihi salam ya ci gaba da cewa in kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗi haka ya Allah, to babu shakka kai ka sani, in na faɗa ka sani, in ma ban faɗa ba kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah kana sanin abin da ke zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsi, amma ni ban san abin da ke kirjinka ba. Bi ma'ana kai ne masanin gaibu, abin da ke tattare da ni kai ka sani, ni kuma ban san abin da ke tattare da kai ba ya Allah. Ma kana minka lahum min khuzlanin wa tawfiqin, na kaskanci ko dace ni ban sani ba ya Allah. Innaka antal allamul ghuyub, ya Allah lallai kai ne masanin dukkan wani ilimin da ya ɓuya, ma gaba anil ibad, duk wani ilimin da ya ɓuya wa bayi Allah kai ne masaninsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce,
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت رقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa Annabi Isa alaihi salam lokacin da Allah ya masa tambaya bayan ya bayar da wa'ancan amsoshi, sai ya ci gaba da cewa ma qultu lahum, babu wani abin da ni na faɗa wa mutane na, duk wani abin da suke faɗa ƙarerai ne, ni ban ce da su komai ba, illa abin da na faɗa musu, illa ma amartani bihi, ban faɗa musu komai ba sai abin da kai mini umarni da shi. Menene abin da Allah ya ma Annabi Isa alaihi salam umarni da ya faɗi? Shine yayi umarni da cewa a bautata ma Allah. Saboda haka ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbukum, ba abin da na faɗa musu a nan duniya face abin da kai mini umarni da shi cewa in kiraye su zuwa ga su bautata ma Allah, Allah Ubangiji na, Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinsu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni ma na kasance wato shaida ne wajen isar da manzanci ko isar da wannan saƙo zuwa gare su. Falamma tawaffaitani, ya Allah lokacin da ka karɓi rayuwata, rafa'athu min bainihim, ka ɗauke ni daga gare su. Kuntu anta raqiba alaihim, ya Allah kai ne makusanci na, kai ka ɗauke ni zuwa gare ka. Wa anta ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in shahid, lallai kai ne mai ba da shaida akan dukkan komai. Annabi Isa alaihi salam ya faɗa wa Ubangiji wannan. A taƙaice abin da Annabi Isa alaihi salam yana baiwa Allah subhanahu wata'ala amsa shine, ya Allah wannan abin su suka ƙirƙira suka faɗe ta, ni ban umurce su da wannan ba. Iya abin da na faɗa musu shine abin da ka umurce ni da shi, in kiraye su zuwa ga bautan Allah Ubangiji na Ubangijinsu. Wannan shine abin da na kiraye su akai. Lokacin da nake tare da su a duniya, wannan shine abin da ke tsakanina da su. Amma lokacin da Allah ka ɗauke ni zuwa gare ka, ban san abin da ya faru a bayana ba. Ya Ubangiji, a lokacin ina makusancinka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت.